Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bakar Daula kashi na 57 na marubuciya Amira Adam. Kalmar shahada ya shiga biya mai yana maimaitawa. Bayan Muhammad ya gama ya saki murmushi ya furta, "Ina taya ka murna, Sallau. Sai dai ban san ko akwai sunan da kake so a canja maka ba. A yanzu haka maganar da nake yi maka ka zama cikakken musulmi wanda ba shi da taban zunubi ko ɗaya. Duk wani abu ko shirka ko saɓo da ka taɓa yi a baya Allah ya yafe maka. Sai dai ka yi ta istighfari ka kuma neman yafiyar mutanen da ka zalunta a baya, domin Allah baya taɓa yafe laifin wani akan wani. Amma yanzu haka tsakaninka da Ubangijinka ba ka da matsala." Sallau ya murmushi ya ce, "Wai dama shi musulmi har akwai keɓantaccen sunan da yake sakawa?" Muhammad ya ba shi amsa da gamsasshiya. Cikin jin daɗi Sallau ya ce, "A saka mini suna Haruna, don gaskiya na taɓa ganin wani saurayi da aka shigo da shi cikin daular nan sunan shi Haruna. Tun a lokacin sunansa ya yi mini daɗi. Kuma kana ganin zaluncin da na yi wa mutane a baya ba zai hana ni shiga aljannar da kake faɗa ba?" Dariya Muhammad ya yi sannan ya ci gaba da yi masa bayani dangane da abin da ya shafi harkar addini. Ya ɗora masa da cewar Haruna, wuta da aljanna duk na Allah ne, sannan Allah gafurur rahim ne, ka ci gaba da neman yafiya a wajensa, Ubangiji zai shiga lamuranka. Daga ƙarshe ya sanar da shi yadda ake yin wankan shiga musulunci da jaddada masa yin imani da Allah da manzansa. Sun ɗan jima suna abu ɗaya sannan suka taso suka koma. Sallau da ya ci suna Haruna ya koma mazauninsa na farko, Muhammad ya shiga ciki suka ci gaba da tafiya. Tafiya suka yi mai nisan gaske sannan suka tsaya a wajen wata ƙorama. A cikin keken dokin Muhammad ya ɗauko gora da ita suka ɗiba. Muhammad ya nuna wa Haruna yadda ake yin alwala. Bayan ya ba shi ya shiga bayan wata bishiya ya yi wankan shiga musulunci kamar yadda Muhammad ya nuna mishi. Bayan ya gama dalla-dalla Muhammad ya riƙa nuna masa yadda ake yin sallah da yawan raka'o'in kowace sallar farilla. Shi ma ya tashi ya gabatar da tashi sallar. Cikin dajin Haruna ya shiga ya farauto musu naman dawa suka haɗa wuta suka gasa. Bayan sun huta suka ci gaba da tafiya. Sai da suka shafe tafiya mai tsananin tsiya sannan suka fara cin karo da ƙananan bukkoki. Da farko sun yi niyyar yada zango a garin, amma yanayin garin bai kwanta wa Muhammad ba, don haka suka ci gaba da tafiya. Cikin baccin da take yi ta ji wani irin azababben ciwo ya karta wa mararta. A hankali ta buɗe idonta da ya daɗa tsananta ciwon kwankwasonta. A hankali ta yunkura ta tashi zaune ta fara wuri-wuri na neman taimakon Usaini, don idan ba ta manta ba a kan cinyarsa ta kwanta bayan shigar su keken dokin. Jin ciwon ya tsananta ya sa ta furta, "Usaini, marata." Kamar a mafarki ya ji tana faɗan haka. Kamar fa a mafarki yake jin muryar nata tana ambaton sunan da take yi a ƙofar ɗakinsa ne ya sa yake yi masa gizo a kunne. Bai gama sakin zaren tunanin da yake yi ba ya ji ta fara bubbuga keken dokin tana faɗin, "Wayyo marata, bayana ciwo yake mini, Usaini." A hargitse Muhammad ya bankaɗe ƙofar bayansa ya ci karo da Kyauta da ta fara fita daga hayyacinta. A hargitse ya zaro ido yana faɗin, "Yanzun ma ke ce?" Hannunsa ta kamo da sauri, gumi na ci gaba da keto mata. Wata irin azaba ce ta fara baƙuntar duniyar ta wacce ko a mafarki ba ta taɓa tsintar irin ta a ciki ba. Kawar da kansa ya gefe jiki a sanye sakamakon ganin mawuyacin halin da take ciki. Da sauri ya zura kansa waje dakatar da Haruna da cewar, "Dakata Haruna. Dakata da sauri." Cikin hanzari Haruna ya tsaya sannan ya zagaya wajen Muhammad.
Jin maganar mace sama-sama ya sa Haruna ya sa hannu da niyyar bankaɗe labulen. Haka kawai Muhammad ya ji baya son Haruna ya ga halin da Kyauta take ciki. Don haka ya saka hannunsa ɗaya ya riƙe labulen yana faɗin, "Haruna, shin akwai wani gari a nan kusa da mu?" Cike da mamaki Haruna ya furta, "Muhammad, lafiya kuwa? Kamar muryar mace nake ji." Muhammad ya sake riƙe labulen keken da ƙarfi, hannunsa ɗaya na cikin na Kyauta. Duk yadda ya yi ya ɓamɓare daga nata abin ya gagara. Ya kalli Haruna cike da damuwa ya furta, "Sarauniyar ku ce a ciki, da alamu ba ta da lafiya." A hargitse Haruna ya dafe kai cikin tashin hankali, tsoronsa ya bayyana a fili kamar zai cika wandonsa da iska. Muhammad ya kira sunansa sannan ya ci gaba da cewa, "Tambayar ka nake yi, shin akwai wani gari a nan kusa?" Ajiyar zuciya Haruna ya sauke ya furta, "Ilahirin hankali na ya tashi don na tabbata kashin mu ya bushe tunda sarauniya ta san mun gudu ta iya biyo mu." Jin ƙarajin Kyauta ya sa Muhammad ya masa magana a tsawace ya ce, "Tambayar ka nake, akwai wani gari a nan kusa?" Tunda yake bai taɓa ganin fushinsa ba, don haka ba ƙaramin razana ya yi da yanayinsa ba, a tsorace ya furta, "Eh to akwai, amma sai mun ɗan ƙara tafiya." Faɗar hakan ya sa Muhammad ya ce, "Maza saki linzamin dokin nan mu yi mu ƙarasa cikin garin." Ganin yanayin Muhammad babu alamar wasa ya sa Haruna ya zabura da sauri ya haye suka ci gaba da tafiya. Abin duniya 10 da 20 ne ya haɗe wa Muhammad don tun da ya lura naƙuda Kyauta take yi kamar wanda aka zare wa laka a jiki haka yake jin sa sukuku. Idonsa ne ya ciko da ƙwalla sakamakon tuno yayarsa Jamila da ya wacce ta rasa ranta a wajen haihuwa ita da abin da ta haifa. Tun tuna irin baƙar wahalar da ta yi ya yi kafin ta mutu da irin ɗawainiyar da ya yi da ita a lokacin da take cikin halin naƙuda. Muhammad na fidda rai da samun Jamila. Muhammad na fidda rai da samun Jamila. Ka duba ka ga irin wahalar da ungozoma ta yi, amma har yanzu ana abu ɗaya kan jaririn sai ya taho sai ya koma. Yau kwana 3 tana abu ɗaya. Jikina yana bani da alama wannan ce hanyar tafiya ta, sai dai mu ce Allah ya ba da sa'ar tafiya. Ya tuna kalaman mahaifiyarsa a lokacin da ya ji Kyauta ta ƙwalla wata irin ƙara wacce ta masa kamanceceniya da wacce Jamila ta ƙwalla a lokacin da take gargarar mutuwa. Marabarsu dai addu'a da yake ita Jamila idan ta yi ihu za ta haɗa da kiran sunan Allah. Hankali ya tashi ya waiga wajenta banda girgiza kai cike da azaba babu abin da take yi. Zuciyarsa ta ci gaba da rawa, ya ji kamar ya yi tsuntsuwa ya tashi sama don babban tashin hankalinsa kada Kyauta ta haihu a cikin keken dokin ta rasa rayuwarta a hannunsa. Tafiya suka yi mai nisan gaske tun Kyauta na iya kiran sunan shi har wahala ta sa ta gagara furta ko da kalma ɗaya ce. Cikin wani daji suka shiga mai ɗauke da yawan bishiyu wanda suka haifar da duhun da ke ciki. Kallon dajin Muhammad ya fara yi haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta da dajin ba, yana tsaka da nazari Kyauta ta riƙe bayanta cikin azaba tana faɗin, "Husaini, ka taimaka mini, mutuwa zan yi, ga su nan sun taho za su kashe mini abin cikina, ni ma su kashe ni, ka taimaka min za su kashe ni." Hankalinsa ne ya sake tashi, da sauri ya riƙa karanta Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi yana tofa mata don ya lura kamar ta fara fita daga cikin hayyacinta. Yana cikin yi mata addu'a ya ji hayaniya a gaban su, waɗansu zaratan samari na ihu, wasu daga ciki suna cewa, "Yau wannan farautar dawa ta yi nama, sai ku zo nan." Suka ƙarasa maganar suna nufar wajen su Muhammad. Hannuwansu kam ɗauke da miyagun makamai har da manyan kibiyoyi da bindigun farauta da su kwari da baka. Kallo ɗaya suka yi musu suka tabbatar da 'yan fashin daji ne masu ƙwace kayan matafiya. Da sauri Haruna ya juya akalar dokunan cikin hanzari don ya tabbatar idan suka ƙarasa ba lallai su sha daga hannunsa ba.
Ganin sun gudu ya sa matasan suka rufa musu baya da gudu, amma da yake dokunan sun yi musu nisa ya sa biyu daga ciki suka saita su suka harba musu bindiga. Cikin sa'a kuwa suka samu doki ɗaya a ƙafarsa da yin ɗaya harbin kuma ya huda keken dokin bisa tsautsayi ya samu Kyauta a hannu. Wata iriyar razananniyar ƙara ta ƙwalla cikin azaba. Da sauri Muhammad ya waiga wajenta, ganin halin da take ciki ya sa shi mantawa da yanayin da take. Da sauri ya riƙo hannunta ya fara ƙoƙarin cire kibiyar da ke hannunta. A ɓangare ɗaya jini ne ke tsiyaya daga hannunta. Rasa abin yi ya yi, da sauri ya fusgo wata fata. Jin yana taɓa wajen kibiyar ya sa ta ƙwalla ƙara tana riƙe shi tsam. Cikin shammata ya fusge kibiyar ya saka fatar ya ɗaure mata shi. Ajiyar zuciya ya sauke yana leƙen hanyar da suka nausa cikin dajin da ba su san ina suka dosa ba. A ɓangare ɗaya ga dokin da aka harba tuni ƙarfinsa ya fara ƙarewa, gudun da yake yi ya fara ja da baya. Da wata 'yar ƙofa ya leƙa, har lokacin 'yan fashin na biye da su. Ɗaya daga cikinsu ne ya wurgo ƙugiya jikin keken dokin. Cikin farin ciki ya riƙe igiyar yana faɗin, "Na saƙalo su kuma sai mun yi nasara a kansu." Wani abu da Muhammad ya gani ba ƙaramin ɗaga hankalinsa ya yi ba, ta maza ya zagaya ya fara kiciniyar cire ƙugiyar daga jikin keken dokin nasu. Ya jima yana abu ɗaya sannan ya samu nasarar cirewa, sai dai kafin ya gama tuni hannuwansa sun farfashe. Rintse idonsa yana hamdala da Ubangiji, duk da lokacin ba su daina bin su ba, amma yana roƙon Ubangiji da ya kuɓutar da su. Tafiya suka yi mai nisa sannan Haruna ya fara hango wani ƙaton kogi a gabansu. Cikin tashin hankali ya buɗe murya yana faɗin, "Muhammad, kogi ne a gabanmu, ya za mu yi?" Da sauri Muhammad ya leƙa, ganin haka ya sa ya ce, "Ka dakatar da dawakan Haruna, ka yi wani abu." Ganin wurin da suke tunkara ya sake tsinka zuciyar Haruna, ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya tsaida dawakan, sai dai da ƙyar ya samu suka tsaya sakamakon faɗuwar da dokin da ya ji ciwo a ƙafa. Faɗuwarsa ta sa ya harɗe ɗayan suka yi tafiya tare, wanda hakan ya sa kekensu ya fara tangal-tangal kamar zai faɗi. Haruna ya tsalle ya faɗi can gefe, sanadiyar haka kansa ya bugu da bishiya, keken ya gefe ɗaya. Da sauri Muhammad ya yunƙura yana jan hannun Kyauta yana furta, "Ki zo mu tafi, har yanzu bin mu suke yi." Girgiza masa kai ta ya galabaice ta furta, "Ba zan iya ba Husaini, mutuwa zan yi." Dafe kansa Muhammad ya jikinsa ba ƙaramin mutuwa ya yi ba da yanayin galabaitar da ta yi, ya ce, "Za ki iya, ki taso mu tafi." Hannunta ya sake riƙowa, ta yunƙuro da ƙyar take iya ɗaga ƙafarta har ta samu ya taimaka mata ta sauko. Can gefen wata bishiya ya kai ta sannan ya fara kiran Haruna yana waigen wajen da yake numfarfashinsa ya ji daga gefe, yana hango shi da gudu ya ƙarasa kansa yana faɗin, "Haruna, me ya same ka?" Haruna da har lokacin kansa yake tsartuwar jini ya ɗago a hankali ya furta, "Ka yi maza ka janye sarauniya daga wajen nan, ku nemi maɓuya, idan ba haka ba za su cin muku. Muhammad, ni dai tawa ta ƙare, maza ku gudu." Hawaye ne ya ciko idanun Muhammad, cikin raunatacciyar murya ya furta, "Ba za ka mutu ba insha Allahu Haruna." Miƙewa ya fara kallon gabas, yamma, kudu, arewa yana neman wajen da za su fake. Daga can ɗan nesa da su ya hangi wani kogon dutse, da gudu ya tsuguna ya ɗauki Haruna a gadon bayansa ya fara gudu da sauri don yana tsoron kada kafin ya dawo su ƙarasa su cin mata. Yana cikin gudun ya ji Haruna ya furta, "Don girman Allah ka sauke ni Muhammad, ka koma ka ceto rayuwar sarauniya. Ko ba komai ina muradin ta rayu domin ta haramta wa Sarki Damuna ci gaba da mulki a waccan baƙar daular."
Duk yadda Muhammad ya so ƙin ajiye shi, Haruna ya ƙi a cikin ciyayi ya ajiye shi, sannan ya koma wajen Kyauta ya riƙo hannunta. A hankali take iya takawa saboda yadda take jin kan jariri ya zo ƙasan mararta ya tokare ta. Kusan duk taku biyu idan ta yi sai ta huta. Haka suka ƙarasa wajen da Haruna yake kwance yana sauke numfarfashi da ƙyar wata dabara ta faɗo masa. Da sauri ya sake komawa wajen da dawakan suke kwance, cikin hanzari ya kwance su, da ƙyar suka iya yunƙura suka miƙe. Ya tattara ƙarfinsa waje ɗaya ya tura keken dokin cikin ruwa. Su kuma dawakan kowa ya kama gaban shi, sannan ya fara falfala gudu zuwa wajen da su Haruna suke kwance. A daidai lokacin da ya ƙarasa, Haruna ya fara wani irin kakari. Ganin yanayin da Haruna yake ciki ya sa ya tattaro jarumta, idanunsa na zub da ƙwalla ya fara biya masa kalmar shahada. A hankali ya iya biyawa daga karen da yake maƙale da ruhinsa ya yi bankwana da shi. Duk da ba su daɗe da Haruna ba, amma ya fahimci kyakkyawar mu'amala a tattare da shi. Yana cikin wannan yanayin ne ya fara jiyo sautin maganar mutane sama-sama, wanda yana da yaƙinin 'yan fashin da suka biyo su ne. Da sauri ya matsa wajen Kyauta da ke kaiwa da kawowa saboda zafin ciwo. A hanzarce ya furta, "Ga su nan sun biyo mu, ki zo mu ƙarasa mu ɓuya a cikin kogon dutsen nan." Cike da zafin ciwo ta ɗago ta ce, "Babu inda za ni da wannan azabar, gara su zo su kashe ni." Bakin ciki ya cika zuciyarsa da ya rasa yadda zai yi, akan dole ya lallame ta, da ƙyar ya samu ta amince suka ci gaba da tafiya har suka ƙarasa cikin kogon dutsen. A tunaninsa sun gangara ga gudun tsira ne, sai dai zuwansu cikin kogon dutsen ya tabbatar musu da nan ba matsera ba ce. Sakamakon ganin wani ɓangare daga cikin kogon da suka baro a waje ya ratso ta kogon dutsen nan yana kwarara. Yana kwarara. Ɗan gefen wajen da ya rage bai fi mutum uku zuwa huɗu za su iya tsayawa ba. Babu yadda suka iya haka suka raɓa a gefen, sai dai babban tashin hankalinsa bai wuce yadda ya ga alamun haihuwa ya taho wa Kyauta ganga-ganga ba. Tsugunawa ya a wajen cikin wani irin yanayi, ga wani irin gumi da yake karyo mata ta ko'ina. Muhammad na ganin haka hantar cikinsa ta kaɗa, zabura ya fara kai kawowa yana faɗin, "Summa sabila yassara, Allah ka jinkirta haihuwan nan." Tana nan tsugune, jin ta yi shiru ya sa ya ƙarasa yana kawar da kansa gefe ya ce, "Sarauniya, lafiya?" Riƙe hannuwansa ta yi da ƙarfi yana shirin ƙwace hannunsa, cike da azaba ya ji ta furta, "Usaini, zan mutu." Biyo bayan hakan ta saki nishi da ƙarfi, take jariri ya faɗo kafin ya yi wani yunƙuri mabiya ta biyo baya. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah bisa.